Shugabannin Afirka da masana sun yi kira da a sake nazarin tsarin dimokuraɗiyya da ake amfani da shi a nahiyar, suna tambayar ko tsarin dimokuraɗiyyar Yammacin duniya da aka gada daga mulkin mallaka ya dace da ƙalubalen da Afirka ke fuskanta. An bayyana hakan ne a taron Goodluck Jonathan Foundation Democracy Dialogue 2026 da aka gudanar a jihar Bauchi ranar Talata, inda manyan baƙi suka halarci jawabai da zaman tattaunawa a cibiyar tsaro ta ƙasa da ƙasa. Tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya ce ya kamata a ƙara baiwa jama'a damar shiga harkokin mulki, yana mai cewa dimokuraɗiyya za ta ci gaba da samun amincewar jama'a ne idan ta inganta rayuwarsu.
We have demonstrated that Africa possesses the ideas, experiences, and collective resolve to strengthen democratic governance in the continent. This dialogue has never been conceived as a standalone annual ritual. No, it was supposed not to be a ritual. Since its inception in 2021, this edition has deliberately built on the last, advancing a coherent conversation about the future of democracy in Africa.
Jonathan ya ce dimokuraɗiyya ba za ta dawwama ba idan jama'a suka ji an ware su daga tsarin mulki, yana mai jaddada cewa ya kamata ta samar da zaman lafiya, dama, adalci da kuma ingantacciyar rayuwa.
Reminding us that democracy cannot endure where citizens feel excluded from the state. We agree that national unity, inclusion, respect for diversity, and continuous dialogue are the foundation upon which democratic governance must rest. Citizens will continue to believe in democratic governance only when it delivers peace, opportunity, justice, and improved living conditions.
A nasa ɓangaren, tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, wanda ya jagoranci taron, ya tambayi ko tsarin dimokuraɗiyyar sassaucin ra'ayi na Yammacin duniya da aka gada daga Turawan mulkin mallaka ya dace da yanayin Afirka.
Let us not deceive ourselves. There's nothing like African democracy. We were given Western liberal democracy by our colonial masters. For quite some time, I have been increasingly worried about performance of democracy in Africa.
Obasanjo ya ce dimokuraɗiyya ba makoma ba ce, illa tafiya ce da ake ci gaba da yi, kuma babu wata ƙasa da ta kai ƙarshen wannan tafiya.
Democracy is not a destination. It is a journey. And there is no country that has ever reached the end of that journey.
Shi ma Farfesa Karuti Kunyinga daga Cibiyar Nazarin Ci Gaban Ƙasa da Ƙasa ta Jami'ar Nairobi ya nuna cewa ci gaba da fama da talauci a ƙasashen Afirka, ciki har da Najeriya, na nuna cewa yawan gudanar da zaɓe kaɗai bai tabbatar da ingantuwar rayuwar miliyoyin jama'a ba. Ya yi kira da a sake duba tsarin dimokuraɗiyya tare da ƙarfafa hukumomi masu zaman kansu domin kare tsarin mulki da tabbatar da adalci.
Periodic elections from 1960s when the continent was decolonized. But it is a pity that even if we have had elections for those many years, we have not eradicated poverty on the continent. We are indicted. Today, close to 120 million here in Nigeria are poor. That's close to 50%, 46% of the population.
An fara gudanar da taron Democracy Dialogue na Goodluck Jonathan Foundation a shekarar 2021, kuma yana tattaro shugabanni da masana domin tattauna makomar dimokuraɗiyya a Afirka. Taron na bana ya fi mayar da hankali ne kan rawar da jam'iyyun siyasa da ɓangaren shari'a za su taka wajen kare dimokuraɗiyya, ba wai ta hanyar zaɓe kaɗai ba. Ƙarshen rahoton kenan, Abdulrashid Rabi'u Rigasa, Freedom Radio.